Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da cafke wasu manyan jagororin garkuwa da mutane a jihar Kwara bayan nasarar wani aiki da aka gudanar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da cafke wasu shahararrun 'yan fashi da masu garkuwa da mutane guda biyu da ake zargi suna da hannu kan manyan laifuka a jihohin Katsina, Zamfara, Neja da Kwara. A cewar rundunar, an kama mutanen ne a wani aikin sirri da aka gudanar a yankin Komen Masallaci da ke karamar hukumar Kaima na jihar Kwara bayan dogon bincike kan ayyukan wata ƙungiya mai haɗari. Sanarwar ta fito ne a saƙon da kakakin rundunar CSP Benjamin Hundeyin ya wallafa a shafinsa na X, inda ya bayyana cewa an aiwatar da aikin ne a ranar 19 ga watan Disamban 2025. Sanarwar ta ce jami'an FID IRT sun gudanar da aikin ne tare da haɗin gwiwar jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kwara, inda suka yi nasarar kamen mutanen biyu. An bayyana sunayen waɗanda aka kama da Abubakar Usman mai lakabi da Siddi mai shekaru 26 da kuma Shehu Muhammad wadda aka yi lakabi da Gide mai shekara 30. Rahotannin TVC News ya nuna cewa dukkaninsu an kama su ne a ƙauyen Komen Masallacin Kaiman a lokacin samamen da aka yi. Rahotanni ta ce binciken farko ya nuna cewa mutanen biyu manyan membobi ne a wata ƙungiyar fashi da garkuwa da mutane da ake addabar al'umma a jihohi da dama na arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. A cikin bayanin ta, rundunar ta tunatar da cewa ɗaya daga cikin waɗanda aka kama, Abubakar Usman, shine mutumin da ake gani kwanan nan a wani bidiyo da ya yaɗu a shafukan sada zumunta, inda yake nuna bindigogi da kuma tarin kuɗi. Wannan bidiyon, a cewar rundunar, ya taimaka wajen farfaɗo bincike kan hanyoyin samun kuɗin ƙungiyar da inda suke ɓoye. Rundunar ta bayyana cewa yayin farmakin, jami'an tsaron sun kwato muhimman kayayyaki da suka haɗa da babur ƙirar Honda mai launi ja, kimarsa ta wuce miliyan 1. An ce binciken ya nuna cewa an sayi babur ɗin ne da kuɗin fansa da aka karɓa daga hannun waɗanda suka sace. Hakan kuma an kwato kuɗi 500,000 a hannunsu, wanda an ce sauran ne daga kuɗin fansa. Bayan ga haka, jami'an sun kwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya tare da wata jaka da ke ɗauke da harsasai 20 da suke aiki da su. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.